Miki Allah ne fa kiyaye fa. Wallahi da sai dai kice kawai gawa na ko mun mutu.
Aha, ba Allah ya kiyaye.
To wannan irin rayuwa haka nan.
Allah ya kiyaye.
Kai, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai gadi, ya gida?
Lafiya lau. A sannu. A dama wani ya zo yana neman ka a nan waje.
Ok, to na ba damuwa. A dama ina son maka magana. Me yasa in mutane suka zo nema na sai ka ce ba na nan? Ka san uzurin mutane? Hajiya, sai ya ce ba na nan. Wannan ne kuma da ba haka yake ba.
Baka nan kuma?
To ba haka yake ba.
Gaskiya ba ka kyauta. Mai gadi, kalle ni nan, ka gaji da aiki cikin gidan nan ne?
A'a Hajiya, wallahi ban gaji ba. Kawai dai yanayi ne na idan Alhaji ya dawo yin ga gaba ɗaya ya kamata a ce ya samu hutu.
Idan ka gaji ka sanar da ni.
A ban gaji ba.
Don akwai irin ka dubu masu neman irin wannan aikin.
Ban gaji.
Ruwanka duk baƙon da ya zo neman Alhaji ba ruwanka, ka ƙyale shi kawai, Alhaji yana nan.
To ba komai Hajiya.
Yawwa, ba ruwanka. Duk baƙon da ya zo kawai Alhaji yana nan, ba abin da ya shafe ka.
Insha Allah.
Wani irin hutu zai yi? Aiki alheri ne baka so yi? Idan ka sake na biyu za ka yi bakin aikinka.
Insha Allah.
Zai gyara in Allah ya yarda. Kuma magana saƙonka in an jima ka zo Hajiya za ta baka saƙo. Ka ji ko? Yawwa. Ba komai. Sallama shi. Ka ce ya shigo.
Kar ka ji sako kuma ka sake dawowa kuma ka riƙa buga min ƙofa da wuri, zan tura a kira ka.
To, kin san abu. Wa alaikum assalam. Aisha.
Kana zaune? Eh, na fito zan tafi.
To da Allah kar a daɗe.
Insha Allah Amin.
Allah ya tsare. Allah ya tsare ko?
Amin yaya. Na fito zan tafi yaya.
Kin san dole a dinga ɗan tunawa da Alƙur'ani, kin san ni ne gatan ko kuwa?
Gaskiya ne yaya. Haka ne yaya.
Da Allah kar ku daɗe.
A insha Allah yaya, yanzu za mu dawo.
Allah ya tsare. Allah ya tsare. Allah ya tsare. Wala takun ka sahibul huti iz nadiya fa lam zaman. Assalamu alaikum. Abubakar. Barka da yamma. Ya gida? Ya aiki?
An yi lafiya.
Ya alhamdulillah.
Ku jama'a, ku jama'a.
Alhamdulillah.
Ya aka ji da hidimin jama'a gaba ki ɗaya?
Lafiya kalau da godiya. Sannu sannu.
Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
To, na ji kiranka ne dama.
Eh, dama.
Na ce ya kamata in sauri in shigo in ji me yake faruwa.
Gaskiya ne. To dama ba wani abu ba ne, za ku tafi da Aisha asibitin bayan gari na can. Akwai kayan tallafi da kuka yi majinyata da kuma abubuwan da suka dan dace da haka.
Haka ne.
Domin an kwana biyu ba a je ba, kaga ya kamata a duba su ko? Za ku je akwai kayan tallafi da za ta kai wa majinyata.
Haka ne.
Kamar kamar yadda aka saba.
Aikin da aka saba
Kwarai da gaske.
Haka ne.
To da Allah idan kun je kar ku ɓata lokaci.
Haka ne.
Saboda akwai tafiya da take gaban mu. Za mu yi tafiya da kai. Yawwa. Da Allah kar ku ɓata lokaci. Yawwa.
Allah ya taimaka.
To dama
Allah ya ci gaba da taimakawa kamar yadda kake taimaka ma mutane gabaki ɗaya, da wa'anda ka sani ma da wa'anda baka sani ba. Allah ya ƙara maka tausayi kamar yadda ya baka a baya, ya ƙara maka, ya kuma sa Allah ya kamar yadda ya raba ka da iyayenka lafiya, Allah ya sa ka rabu da duniya lafiya gabaki ɗaya. Insha Allah kuma za a zartar da abin da ka ce.
Na gode.
Insha Allah.
Na gode.
Yawwa.
To ba komai.
To.
Yanzu ka
Zan je in ɗan goggoge motar, dama ta ɗan yi datti.
To ba da.
Yawwa.
To shi kenan.
Ƙwarai.
Munzali wanda dan shi aka yi mu gaba ɗaya.
Alihi ka saka da sahabi sun bi annabi khairul
Amma alaikum salam.
Malam Sadiq.
Allah gafarta.
Ka shigo?
Ya gajiya?
Lafiya lau, ya gida?
Ayyuka musu.
Lafiya kalau.
Ya jama'a, ya aka ji da jama'a, ya aji da Kana ƙoƙari Alhaji.
Alhamdulillah. Dama kai ne? Ni bai ma ce mun kai, ka san mai gadi akwai shi ne.
To da na zo ma sai da mu tsaya muna kirinki da shi, wai shi ya ma ya mutu ya tashi, to ya za a yi?
Yanzu muke magana da Hajiya fa a kansa. Na rasa abin da ke damunsa.
Ni kaina ya bani mamaki, bai san tsakanina da kai ba ne har na zo ina son ganin ka wai yana neman wani.
Ah, abin da yake faruwa da na ɗora ka akan wata harka wacce za ka zama wani ka samu alheri. Ka san duk inda alheri yake ya fi mugunta.
Ai zama da kai akwai daɗi Alhaji.
Saboda idan mutum ya rasa iyaye ya same ka, to tamkar yana da iyaye ne. Saboda za ka ɗora shi akan gaskiya kuma ka ba shi abin da zai juya. In har ya riƙe amana ba zai rasa abinci ba. Zama da irin ku akwai daɗi. Alhaji, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara.
Duk inda alheri yake ya fi mugunta.
Wannan gaskiya ne.
Ka tsaya ka riƙe aikin da na baka domin ka samu ka tsira da mutuncin kanka. Kar ka yi ha'inci, kar ka yi zamba, kar ka ci amana. Ka yi abu domin Allah. To da Allah ina so ka zama haka kai ma. To ni yanzu zan yi ƙoƙari, ka ga dama na fito ne saboda kai, saboda mai gadi ya ce ina da baƙo. Zan je in shirya, akwai wani mitin da za mu je insha Allah, kuma ina ga idan muka tattauna za a sanar da kai abin da ake ciki. Yauwa, insha Allah. Ya ba damuwa. Yauwa.
Antina, kin san menene? Wallahi al'amuran yaya suna bani mamaki.
A kullum fa kar ki manta, idan Alhaji ya ɗauko 10 ya bayar, ki ba da kwana 2 ko 4 sai 1000, sai miliyan 1000 sun dawo. Kullum dukiyarsa daɗuwa take. Idan ya fidda 10, kafin nan da kwana 2 miliyan za ta dawo.
To ai ni anti abin mamaki yake bani, da sai in ta tunanin irin yadda in ga waɗannan sun zo, waɗannan sun zo, in ta tunanin tunanin ni kaɗai sai in ga kamar
Sai ki ga kamar zai ƙare ko? Ai ba zai ƙare ba, ƙaruwa yake. Ai al'amuran Alhaji kawai sai dai godiya Allah. Allah Ubangiji ya ƙara tallafa masa.
Amin ya.
A duk lokacin da muka yi sallah da ni da ke, mu ci gaba da taya shi da addu'a, Allah Ubangiji ya ƙara bashi ikon alherin da yake.
Amin ya rabu. Amma gaskiya kam anti, wallahi wai ba wai dan yaya ya kasance ɗan uwa a gare ni ba ko na jini. Allah, abin da yake yi a yanzu ba kasafai ake yin shi ba.
To ke da a ce
Tunda anti bari fa ki gani fa, ga waɗanda suka fi shi kuɗi nan da dama fa, amma wallahi anti ba sa abin da yaya yake yi.
To yanzu a ce kowanne zai yi alheri irin wanda Alhaji yake yi, ya ɗauka ya bayar. Yanzu da masu bara masu tsaya a ƙofar gidanmu na tallafa musu, yanzu kowa da ya zama yana da abin kansa, shi ma sai dai ya tallafa wani.
Abin da nake tunani kenan. To Allah ya ƙara mana son manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya yana yawan gaya ma haka, in kana son annabi to komai za ka yi ta ganin shi yana ta haɓaka.
Ai tun kan ki zo duniya ne ma yake ta gaya mu. Kin san lokacin da muka yi aure ki zo duniya.
Abokina, gaskiya rayuwar nan akwai matsala.
Kamar ya?
Ka duba, mun yi karatun nan fa, mun yi arabi, mun yi bokon duka, amma shiru ne. Ni na gaji da yawan ma neman aikin nan wallahi.
Kai goma ma kai ka gama ma makaranta. Ni ma ka san na taɓa makaranta, makaranta nawa na yi. Amma da yake ban da ɗaurin gindi a gwamnati. Ka ga na farko abban mu baya nan, baban mu baya nan. Ni ne gidan. Ka gane? Saboda me? Ƙannina ni ne cin su, ni ne shan su. Mama na ba ta da lafiya, ni ne. To wani karatu zan yi?
Ni ka gani nan? Ka gani nan? Mu ne ko gwamnatin kanmu. Allah! Wallahi mu ne gwamnatin kanmu. Ina ne za mu iya tsawon tsayawa ɓata lokaci mu ci wahe mun nema wai mun tsaya gwamnati ta ba mu aiki? Ka yi karatun ka, ka ajiye kwali? Ko ba haka ba? A to ni ma haka na gani. Ka gama karatun ka, ka ce da aka ajiye kwalin ka ya ka nemi aikin gwamnati. Ina ga wannan ba hanya ce mai bullewa ba, ko a tashi a yi neman sana'a.
Amma ka san me? Ni fa yau tun da na fita ma titin nan fa ba wanda na ɗauka maka a bana. Tana nan da ne ta
Ka ce goma ma ni na yi ₦100.
Ba ka ga na zo na kwanta ba ne?
Allah za a mana.
Hutun jaki da kaya ake yi.
Allah mana zaɓi.
Zan baka aron 20 anjima.
To ni kun gani nan? Wannan raken ma da ku ga ina sha. Ba ku san tunda aka same shi ba.
Ka ce ni ne alhajin kuma tunda na samu naira 100.
Sai na kana kallo na gefe gefe ma ba sha da kai ba.
Kai dama marowaci kuma.
Very good.